INEC za ta haɗa gwiwa da NCC wajen yaɗa sakamakon zaɓe kai tsaye a 2023, wato shekara mai zuwa. A shirinta na ci gaba da yaɗa sakamakon zaɓe kai tsaye ta intanet a babban zaɓe na 2023, Hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya ta ce za ta gana da hukumar sadarwa ta ƙasar a ranar Talata. Bayan haka, shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya faɗa wa editocin kamfanonin yaɗa labarai yayin wata ganawa a Legas cewa ganawar da za su yi za ta ƙunshi shugabannin kamfanonin sadarwa huɗu a Najeriya. Bayan haka kuma ya ce INEC na haɗa kai da NCC ne don gano kyakkyawar hanyar yaɗa sakamakon a kowane lungu da saƙo a ƙasar nan a kan lokaci. Daga nan kuma NCC ce ke kula da dukkan harkokin sadarwa a Najeriya, wadda ke da ƙananan hukumomi a ƙarƙashinta. Sannan kuma bayan haka kuma wasu daga cikin jam'iyyun siyasa sun soki INEC game da yaɗa sakamakon ta intanet, amma ta ce babu gudu babu ja da baya. To, mu dai fatanmu Allah ya sa mu ga sakamako mafi alkhairi. Amin.